Wasan kokowar gargajiya ita ce wasa mafi farin jini a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar da hukumomin mulkin soja na marigayi shugaban ƙasar ta Nijar General Seyni Kountché ta ƙirƙiro domin haɗa kan 'yan ƙasar, inda a kowace shekara ke wakana ɗaya hedikwatar wata jiha, inda miliyoyin mutane ke tururuwa cike da wajen jamhuriyar ta Nijar domin kallo, tare da bunƙasa tattalin arzikin wannan jihar da ma hana matasan ƙasar zuwa cirani ƙasashen waje. Sai dai a bana har yanzu kokowar ba zancenta, abin da ya sa ɗaya daga cikin alƙalan wannan wasar kokowar gargajiya ta jamhuriyar Nijar yin wannan kukan kurciya.
Ni na Mano Mai da La'ilu Kugubce Buza. Ni ne dai an siya yanzu cikin albitrori duka na ƙasa na kokowa ta gargajiya. Jama'a na ƙasashen waje suna kiran yau mu dare ko rana, suna tambayar mu magana kokowa ta takobi. Yanzu magana gada na kai maka, duk wani ɗan kokowa jihohin ga an yi zaɓe, suna can tsare da 'yan kokowa. Su ba a ce musu ana yi ba, su ba a ce musu ba a yi ba. Mun rasa inda za mu kamowa. Allah da annabi a hito a ce ma mutane kai kokowa gaba a yanta cikin ƙasa ya yi a bar mutane haka suddan sake, kowa na ta sauraron wanda za a yi. Mutane na nan, wani bai tai wurin aiki ne ba, kowane wani na nan ta ƙasashen waje an ɗarme su, tunda ba wani zaɓe za a koma ba. An yi zaɓe da wata 4 na kokowa duka an ƙare, yanzu zaman jira na ake.
Na tambayi Malam Mai Dala'ilu, alƙalin wasar kokowar gargajiya, shin ba shi ganin wata kila sha'anin zaɓen gama gari da ƙasar ta jamhuriyar Nijar take ciki ne shine ya dushe maganar kokowar ta gargajiya? Sai ya ce.
Haruna, ai ko da za a naɗa wani gwamnati, shina da kyawu a taka a ce jama'a kai hankuri ga abin da yan mai da layya ta koma hawa ko tun da kenan shi wanda gajera a ɗan mai dole saurare na shi kai kenan. Kuma in ka diba ga siyasan ma da kanta, inda duk an ka koma ma tauhidi, sai ka ga komi ya zaka an yi salimu. Shi yasa wanda duk bai san tashi hankali ba, wa billahi lazi shi ga marmari ne, tun da talaka ba wani abu aka ba shi Haruna fa. Duk hargogogiya da kaka ja ana ta yi, talaka duk shi ga ci da kai ne. Abinda aka buƙata ga hukuma, su tsare mutum a zaman lahiya.
To yanzu kokowar dai a taƙaice ku kuna sauraron abin da sama za ta faɗi.
Wallahi mu yanzu dai 'yan ƙasa dai, tsakani da Allah, ni ban san ma ana son kokowa cikin ƙasar gaba in ban da wagga shekara. 'Yan ƙasa babu abin da suka saurare a taka bisa ga rediyo ko tele a ce musu kai kokowa an ɗage ta dalilin kaza, ko a'a ana yin ta lokaci kaza, shi kenan na ɗaya aka buƙata.
Yanzu dai ana jiran abin da gwamnati za ta ce, ko ta yanzu ko kuma mai zuwa a nan gaba, akan sha'anin na shirya kwambalar kokowar gargajiyar da za a yi ko kuma a'a. Haruna Mamman Bako na birnin